Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya buɗe bodar ƙasar Nijar. Bayan buɗe bodar, sojojin Nijar sun kama babbar mota maƙare da kayan yaƙi a iyakar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin bayan buɗe bodar. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya buɗe bodar ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa a lokacin da shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya buɗe bodarsa ta Najeriya, a lokacin kuma shi kuma shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya rufe bodarsa bayan roƙe-roƙen da suke ta yi a buɗe bodar Najeriya zuwa Nijar ɗin. Amma ana buɗewa sai shugaban ƙasar ya rufe. Hakan ne ya haifar da cece-kuce, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan shugaban ƙasar akan cewa bai kamata ya rufe bodar ba. Sai yanzu kuma kwatsam ya buɗe, inda da buɗewar aka kama wata mota cike da makamai a ciki. A yanzu haka ga cikakken rahoton dai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji abin da ya faru a dangane da buɗe bodar. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. A cikin wannan mota an gano ɗimbin kayayyakin yaƙi da aka ɓoye ƙarƙashin kayayyakin abinci. Bayan da aka kama direban da karen mota, an gudanar da bincike ciki da bai na wannan mota, inda aka gano harsasai iri-iri 1,140, sannan da wasu kayayyakin aikin soja masu ɗimbin yawa. Daga cikin waɗannan kayayyaki akwai taswira wato carte ta dajin Park W da kuma garuruwan da ke kewaye, musamman na yankin kudu maso yamma na ƙasar ta Nijar. Haka zalika an gano tabaran hangen nesa jumel guda biyar da hulunan kwano guda biyu waɗanda ake amfani da su wajen harbin bindiga, da kuma hulunan kwano guda biyu masu nauyi, da hitillun hannu 43, da kayayyakin gyaran bindigogi, da kuma kayayyakin magungunan asibiti, haka zalika da kayayyakin kwance nakiyoyi. Kana da wata lamba wadda aka rubuta Brigade Criminal a jikinta, da sharjar guda biyu na GPS, da gilet pare-balles guda uku, da na'urori masu ƙwaƙwalwa wato ordinateur portable guda huɗu, da tutoci guda uku na ƙasar Amurka, da tasawirar duniya baki ɗaya, da fasfor ɗaya na ƙasar Amurka, da Motorola ɗaya har da sharjar kenta guda biyu, da wayoyin salula guda huɗu, da lasisin tuƙin mota permis guda ɗaya na ƙasar Amurka, da katocin cirar kuɗi a banki na wasu mutum biyu dukkansu 'yan ƙasar Amurka, da ɗimbin kayayyaki masu yawa. Tuni dai aka ƙaddamar da bincike don tantancewa da kuma ba da haske akan wannan al'amari. A cikin wannan yankin har ila yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Alhamdulillah, yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1445, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 23 ga watan Mars, wata na uku, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka na faɗin duniya gaba ɗaya waɗanda suke ji yaren Hausa, wannan muna sayya su ne don ku dinga jin irin Maƙarƙashiyar da ake na ana ƙullawa ga ƙasar Nijar. Mutanen da kun ga sun damu, sun damu, sun damu a buɗe bododi, wallahi ba dan tausayin talakawa na suka wannan magunguna ba. Suna wannan magunguna saboda suna da gurace-gurace a cikin zuciyoyinsu na a kawo ma Nijar hari, a kashe duk wanda za a kashewa domin a ɗauki mulki su a muƙa musu ɗayan saraki. To wannan shine dalilin da yasa kuka ga suna ta haushi da su da karnan farauta su a cikin yanar gizo, da wasu 'yan Nijar da wasu 'yan Najeriya, duka dai haushin da suke yi shine manufa ce ƙwaya ɗaya suke da ita. Yadda aka tarwatsa arewacin Najeriya, to haka na suke so su tarwatsa Nijar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka tsaya ka saurari dukkan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin buɗe bodar da aka yi. Kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna farin ciki da buɗe bodar da aka yi, domin kuwa za su ringa gudanar da kasuwancinsu tsakanin Nijar da Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan ba za ka manta ba, shekaru da dama aka rufe bodar, kuma a yanzu haka an buɗe ta. Hakan ne sa wasu daga cikin 'yan Nijar suka fito suna bayyana cewa akwai kayan da ya maƙale a Nijar ɗin kuma na Najeriya ne, amma sakamakon kulle bodar da aka yi ya sa ba a kai su Najeriya ba. Amma a yanzu haka tunda an buɗe bodar za a yo odar su a kawo su Najeriya. Inda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin Najeriya su ma suna farin ciki da hakan, domin kuwa za su samu alkhairi a tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, kuma hakan shi ne zamto mafi alkhairi a buɗe bodar domin a ringa hada-hadar kasuwanci a tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Muna fatan Allah ya sa haka shi ne ya fi alkhairi. To mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin. Haka zalika mutane da yawa suna ta maganganu akan cewa wannan mulkin na shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani yana mulki ne da nutsuwa, haka zalika da hankali da tunani. Ba irin mulkin shugabannin baya ba da suke a ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda a yanzu haka 'yan Nijar ɗin ne suka fito suke bayyana hakan da bakinsu. Muna roƙon Allah ya ƙara tsare shi ya kuma tsare shugabanninmu gaba ɗaya, ya kuma ba su ikon aikata mana alkhairi. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.